To, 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 kana ɗan Najeriya kuma har yanzu baka san yacce zaka samu followers ba, zo, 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 zo ka zagi 'yan Nijar. Yanzu za su yi ta kafa hotonka, suna ta yaɗa ka akan TikTok, suna cewa ga wani ya zage mu kuma ya zagi ƙasar mu Nijar. Daga nan zaka ga suna ta following ɗinka, kana samun likers da followers. To, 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 kana ɗan Nijar kuma har yanzu baka san yacce za ka yi maganin waɗanda suke zagin ka, suke kuma zagin ƙasar ka ba, zo, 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 zo. Daga zaran ka ga wani ya zagi Nijar ko kuma ya zagi 'yan Nijar, abu ɗaya da za ka yi shine ka ɗauki wayarka ka yi blocking ɗin ɗan banza. Daga ranar ba za ka ƙara ganin sa ba, barantana har ya ɓata ma rai ko kuma ya ɓata wa 'yan Nijar rai. Nijar da Najeriya dai 'yan uwan juna ne mu, kuma abokanan juna ne, kuma maƙotan juna ne. Duk wanda kaga yana kawo cece kuce domin samun followers a kan haɗa rikicin Nijar da Najeriya, to illiterate ne, ma'ana jahili, bai je makaranta.